الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci mai albarka, yammaci na ranar Lahadi, 16 ga watan 3, shekara ta 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan 10, shekara ta 2023 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yake haɗa mu a wannan lokaci domin gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci namu mai albarka na masallacin Custom Barrack da ke Karu Site, Abuja. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mana muwafaka, ya mana gamdakatar wurin fassara ma'anonin ayoyin Alkur'ani daidai. Idan ban manta ba, muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Satin da ya gabata mun tike ƙarshen aya ta 35, insha Allah. Da ikon Allah yau za mu tashi kan aya ta gaba, insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، إنه هو التواب الرحيم.
Na'am. Kafin mu shiga wannan aya guda biyu da Allah ya karanta, ƙarshen aya ta 35, faɗin Allah ta'ala: "Fa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin." Abu guda biyu ne ba mu tattauna a kansu ba, shine hadhihi shajara, wannan bishiyar, wace bishiya ce? Malamai sun tattauna a kai, kowa ya faɗa, wasu sun ce zaitun, wasu sun ce tin, wasu sun ce kaza dai. Ala ayi halin dai, da ƙarshe wasu malamai suka ce kawai bishiyar Allah ta'ala bai nufin sanar da mutane ita sunanta ba, don haka sunanta ba wani amfani yake da shi ba. Sanin sunanta baya cikin farillai ko sunnoni ko mustahabbai ko kuma imani. Wato sanin sunan a wace iri ce ko sunanta, wato ba zai ƙara maka imani ko ya rage maka imani ba. Amma cewa ka yadda akwai wannan bishiyar aljanna din, wannan shine imani, kuma abin da ake so kenan. Yasa aka ce hazihi shajara, wannan bishiya din. Sai Allah ta'ala ce fatakuna min adh-dhalimin, sai ku kasance ku biyu. Suwaye kenan? Annabi Adam da Hawwa. Wato Allah ta'ala sai ya ce fatakuna, sai ku kasance min adh-dhalimina, ba fatakuna adh-dhalimina ba, a'a, ba ku kasance azzalumai, a'a, min adh-dhalimina, wato wanda suka cuci kawunansu, ba sun yi zalunci ba, a'a, sun zalunci kawunansu, sun hana, sun haramta ma kawunansu zama a cikin ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ba sa aikata komai, kawai ci za su yi da sha.
Domin Allah ta'ala ce wa kula minha haythu shi'tuma ragadan, a yalwace, duk inda kuka ga dama, duk abin da kuke so a cikin aljanna ku je ku ci ku sha. To amma tun da suka ci wannan bishiyar, to kaga sun zalunci kawunan, sun haramta ma kansu wannan hutun da wannan abincin da suke ci ba tare da kasabi ba, ma'ana ba tare da nema ba. Suka fada ne, wato suka sauko duniya inda sai sun nema da kansu, hatta ruwa sai sun nemo, balantana abinci. To kaga amma inda wancan ne da ba ruwansu, kawai an ce duk abin da kuka gani ku ci, amma kada ku ci wannan bishiyar, shikenan kawai. To kaga sai aka ce fatakuna min adh-dhalimin, in dai kuka yadda kuka ci wannan, to sharadi ne, in sun ci to za su zalunci kawunansu, in ba su ci kuma shikenan suna na a cikin aljanna ne. To amma akwai kaddara da Bahaushe yake cewa kaddara ya riga fata. Duk fatan abu da kake yi ya yiwu, idan Allah ya kaddara abin ba zai yiwu to shikenan. To shine wannan kaddara. Ubangiji a cikin Lauhil Mahfuz ya riga ya rubuta Annabi Adam za a halicce shi a sama, za a sanya shi cikin aljanna da shi da matar shi su rayuwar lokacin, sannan kuma sanadiyar fitarsu shine an hana su cin wata bishiya, sai kuma su ci, sai a ce to ku fita. Wannan kaddara kenan, Ubangiji ya riga ya rubuta, ba wani abu ba ne ba. Wannan kuma shine a ƙarƙashin wannan malamai suke cewa lokacin da Annabi Musa ya haɗu da Annabi Adam, yake cewa kai Annabi Adam, kai ne Ubangiji halicce ka da hannunsa, ya busa maka rai daga rayukansa, sannan kuma ya sa mala'iku suka masu juda, sannan kuma ya ajiye ka a cikin aljanna, ka je sai ka fito da mu, sai ka fito da mu. Wato Annabi Musa yana challenging ɗin me Annabi Adam alaihi salatu wassalam. To shi ma Annabi Adam sai ce kai ne Annabi Musa, ba Allah ya magana da kai kaza kaza. Zancen da yana da yawa, amma ba shi ne muhallin shahid ba. To anan dai Allah ta'ala nuna idan suka ci wannan bishiyar, lalle za su kasance cikin wanda za su zalunci kawunansu, su fitar da kawunansu daga cikin ni'ima ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To shine aya ta gaba take cewa fa azallahum ash-shaytan. Kaga can ai an musu warning, an ce fala taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin. Sai Allah ta'ala ce fa azallahum ash-shaytan, sai shaytan ya yaudare su. Shine fa azallahum ash-shaytan, wato ya tazalili, ya yaudare su, ya zo ya faɗa musu ƙarya da gaskiya, ya yaudare su har da rantsuwa. A cikin Suratul Araf an kawo wannan magana. Fa azallahum ash-shaytan akhrajahum mimma kana fa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Shaytan zuwa ya rantse musu, ce na rantse da Allah ni a gare ku mai nasiha ne. Ku je ku ci wannan bishiyar, ba komai ba ne ba. Wa ma nahakuma an hadhihi shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidina. Ubangiji kawai ya hana ku ne dan kar ku zama wasu sarakuna guda biyu, ko kuma me, kada ku dawwama a wannan wurin. Sannan kuma sai ya ce wallahi na rantse da Allah, maganar da nake gaya muku haka ne, kuma ina muku nasiha, ku je kawai ku ci. Kun ji dalilin da Allah ya hana ku cin wannan bishiyar, dan kada ku zama masu sarauta guda biyu, ko kuma kada ku dawwama a cikin wannan daɗin. To kaga Annabi Adam alaihi salatu wassalam shi kuma yana son me? Yana so ya zama kamar sarki. Domin ka'ida ce, kowane ɗan adam da kake gani a duniya, kowane ɗan adam yana son mulki, sai dai bai samu ba. Kowane ɗan adam yana son mulki, musamman maza. Su dama wato an halicce su akan mulki, shi yasa a gidajensu masu ne wato masu mulki. Shi yasa Allah ta'ala ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Shi yasa Allah ta'ala kuma bai bar mu haka ba, sai da ya ce mu shugabanci, aka ɗora mu akan shugabanci. To dan adam tun asali yana son shugabanci, saboda gashi mahaifinmu da mahaifiyarmu wato ta dalili an hana su ci bishiya, amma an zo a yau da an ce an hana ku ne dan kada ku zama sarakuna guda biyu, ko.
Ko kuma dan kada ku dawwama a cikin wannan aljanna din. To shine anan Allah ta'ala zai ce fa azallahum ash-shaytan, sai shaytan ya yaudare su anha, game da wannan bishiyar, sai suka ci. Fa akala fa badat lahuma sawatihima wa tafika yakhsifani min waraqil janna, a cikin suratul Taha. Can bayanin ya fi wato faɗi. Sai ce fa akhrajahuma mimma kana fi, sai shaytan ya fitar da su mimma kana fihi, na abin da suke ciki na ni'imomi na cikin gidan aljanna. Sai Allah ta'ala ce wa qulna, sai muka ce, in ji Allah, ihbitu ba'dukum li ba'din adu, ku fita, ba'dukum, sashen ku, li ba'din, game da sashe, aduwwun, makiya juna ne, ku tafi. Allah ce walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Ku tafi, walakum fil ardi, kuna da shi a ban kasa, me? Mustaqarr, inda za ku tabbata, bi ma'ana inda za ku zauna ku natsu. Domin saboda ɗan adam an yi shi da nau'in wannan ƙasar, shi yasa babu inda ɗan adam zai je ya rayu ya ji daɗi ya sakata ya wala sai akan wannan doron duniya. Duk wannan ƙaryar banza ce da ake cewa an je duniyar Mars, an je duniyar kaza, duniyar wata, duniyar shirme. Ubangiji subhanahu wata'ala bai kaddara sinadaran rayuwar ɗan adam a wannan duniyoyin ba. A nan Allah ya kaddara sinadaran rayuwar ɗan adam a wannan doron duniya, kuma jikinsa da ƙasar aka yi shi, yasa wato yake da alaka mai ƙarfi. To shi yasa ɗan adam in kaga ya tafi wata duniyar, to wannan karambaninsa ne ya kai shi, kawai neman suna yake, babu lada, ba komai a wurin Allah. Ba gwaninta kai ba don ka je wata duniyar, shirme ne. Ka zauna inda Allah ta'ala ajiye ka, ka bauta masa, ka yi abin da ya kamata, shikenan ka je ka same shi salin alin. A da wani shirme ka kashe miliyoyin daloli na kuɗaɗe don ka je wata duniyar, ko kuma ka je ƙarƙashin ruwa. Haka aka yi da wannan jirgi ya je gaba ɗaya halakar da su. Haka nan kwanan baya American ta harba kumbonta zuwa mai kan duniyar wata, inda suke gogoriyo kowa ya je fara zuwa, da su da Indian. Amma Amerika, a abin nan Rasha kai, da ta harba sai abin ya lalace, bai je ba. Indian kuma suna harba sai ya je. Wato wani ɓangare ne a duniyar wata, ɓangaren mai kudu, kudu da duniyar wata, akwai wasu sinadarai da suke so su ɗauko a wurin wanda za su ƙera makami da su. Ka san su har kullum mugaye ne, duk inda ga suna yawo, to ko dai zinari ko dai mi kayan ƙera makami na kashe ɗan adam, abin da suke nema kenan. Duk inda ga suna yawo, abin da suke nema kenan. To can ma abin da suka je nema kenan. Shi yasa ake gogoriyon kowa ya harba nashi, duk wanda ya fara zuwa shine shugaba a wurin. Idan ya je sai ya kafa tuta, duk wanda ya zo daga baya to menene yana baya, yana ƙarƙashinsa. Kamar yadda American a tsakiyar duniyar wata ɗin da ta je asali ta kafa tuta, to duk wanda ya je in ma fili yake so sai ya saya a hannunta. To haka nan su ma wa'annan ne yanzu. To kaga duk wani shirme ne. Allah ta'ala bai lizimta ma ya ce ma dole sai ka je can. Amma dai wayewarsu ta kai wayewa, ilimin su ya kai ilimi, har da suka kera abin da za su kai wancan wurin. Sun yi ƙoƙari, amma ko babu lada ko ɗaya. Da haka ɗan adam almustaqar ɗinsa nan duniyar ne. Shi yasa Allah ta'ala daga can sama ba aka sauko da shi, aka ce walakum fil ardi mustaqarrun. Ba ya baro sama ba, sama ba ta fi duniya ba, ga aljanna a sama, ga tsaro na ƙarshe. Amma me Allah ta'ala ce ihbitu, ku sauka, ku fita, ku sauka. Ba'dukum li ba'din adu, amma sashen ku akan sashe suna masu gaba da juna. Anan malamai suka tattauna suka ce to an ce ihbitu, kuma Annabi Adam da Hawwa su ne aka ce kas su ci wannan bishiyar, idan suka ci wannan bishiyar za su zalunci kawunan su, ba na za a fito da su. To ga su kuma su biyu, a madadin a ce ne wa qulna ihbita, Sai muka ce Annabi Adam da Hawwa ku fita. Sai Allah ce ne wa qulna ihbitu, ku fita. Wasu malamai suka ce ai abin da ake nufi a nan da Annabi Adam da Hawwa da shaidan ba sun zama uku ba? To a Larabci sun zama jam'i, don haka ihbitu, ku sauka, ku fita, ku fita, sannan kuma ku sauka. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi Annabi Adam da Hawwa da zuriyarsa, bi ma'ana a tsatsonsa akwai zuriya, in shi yasa aka ce ihbitu, ku fita. To amma zancen fari ya fi ƙarfi cewa me? Wato ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun, sashen ku akan sashe makiya juna ne. Kenan kaga dan adam da shaitan. Shaitan har kullum yana ƙoƙari ya halakar da kai. Kaga baka da maƙiyi illa shaitan, domin shaitan shine maƙiyinka babba wanda yake so ya fitar da kai daga ni'ima, ya kai ka cikin wutar jahannama, ka dawwama a cikin wutar jahannama. Ka ku ai ba wanda yafi wannan wato ƙiyayya a gare ka, ya fi kowa. Shi yasa Allah ta'ala ce ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun. Mustaqarr shine wato inda zaka tabbata, ka natsu, ka ji daɗi, ka rayu. Sai Allah ta'ala ce wa mata'un, sannan kuma akwai jin daɗi. Dan adam a doron ƙasa yake jin daɗi, yake samun walwala da natsuwarsa. Saboda menene? Ita ƙasar karan kanta ya taɓa ta ma, wato ɗan adam ya taɓa ƙasa shi ma wani abu ne da ake so. Sannan kuma hasken rana, zafin rana su taho su taɓa ƙasa, ɗan adam yana amfanuwa da wannan. Shine sola. Idan ya taho ya taɓa wannan ƙasar, sannan kuma sai ya ba ɗan adam wani sinadari a jikinsa wanda zai rayu. Ba haka nan ba ne ba kawai kake shan zafin rana ba, yana da amfani sosai, yana aiki kuma. Amma in ya taɓa ƙasa ya fi aiki. Akwai likitoci suka yi bincike ma suka ce ka taka a ƙafa ba takalmi, wato lokacin da kake takawa in dai akan ƙasa ne, wato ƙasar tana taɓa ƙafarka, akwai wasu sinadarai da ƙafarka take zuƙa wanda suke baka wata kariya ta musamman da samun lafiya. Wannan likitanci ya binciko shi cikin 'yan shekarun nan ko biyu ko uku, amma tun fil azal ai akwai shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokacin yana yawo ba takalmi, wani lokacin yana yawo ba takalmi. Saboda menene? Wato ya kwashi wannan sinadarin. Likitocin suke cewa lokacin da kafar ɗan adam yake taka ƙasa ba tare da takalmi ba, wato wasu ƙofofi ne za su buɗe, suna buɗewa wannan ɗan gumin ƙasa da ƙura-ƙurar zai shiga ciki kuma sai ya amfana da shi. To kaga ashe yana da amfani. Shi yasa wato har likitoci ba suna cewa wani lokacin ka dan rinka takawa, ka rinka ɗan takawa a ƙasa, ba wai tafiya mai nisa ba, a'a, ka ɗan tattaka dai. Misali kamar nan wannan wurin na masallacin nan kan interlock ɗin, ka rinka tattakawa a kafa, yana da kyau. To amma idan wurin da zaka cutu ne, ko akwai kusa ko kwalabe ko wani abu da ka gani, da wannan ba yadda ba, kuma musulunci bai yadda maka ba, dan musulunci bai so ka cutar da kanka. To ita ƙasa gaba ɗayanta tana da sinadarai masu ɗimbin yawa wanda jikinmu yake buƙata, kuma daga gare ta ne kaɗai ake samu. Sannan kuma a nan kan ƙasa, kan doron duniya, a nan ne oxygen yake. Sannan kuma shi wannan oxygen kowane ɗan adam da shi yake rayuwa. Sannan kuma a doron duniyan nan ruwa yake, shi kuma ruwa kowane mai rai da shi yake rayuwa. Waje Allah min alma'i kullu shay'in hayy. Allah ce mun sanya ruwa akan komai, ba abin da zai rayu sai da ruwa. To dukansu gaba ɗaya a wannan doron duniya suke, a wannan ƙasa suke. Ashe dole ka gaskata Ubangiji da yake cewa mai walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un, da jin daɗi. Sai Allah ce ila hinin. Hinin zarfin zaman ne, wato zarfiya ce ta zamani, Ba a kayyade in aka ta hin, to ana nufin minti 1, minti 2, har zuwa shekara 1000 duk hin ne, har zuwa shekara miliyan kaza duk hin ne. Domin shi hin bi ma'ana ku je ku tabbata akan ƙasa, ku rayu izuwa ga wato hinin, wani lokaci da aka ƙayyade maka kai ɗin, ko kuma lokaci da aka ƙayyade ma duniyar gaba ɗayanta. To kaga aka ce hinin, wato ba a takaita a ce wai lokaci da kaza zuwa kaza ne ba, a hinin lokaci ne mai faɗi. To sai Allah ta'ala ce walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Wato a nan da Allah ta'ala ce ba'dukum li ba'din adu, a wasu wuraren Allah ta'ala ya tabbatar ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Kaji, kaji fa Allah ce inna shaytan, lalle shaytan, lakum a gare ku, aduwwun, wato makiyi ne. Dan haka umarni Allah ya ce fattakhidhuhu aduwwa, ku din ku riƙe shi a matsayin me? Abokin gaba. Kaga in shaydan, gaba da shaydan umarni ne da Ubangiji subhanahu wataala. Idan ka ce ba za ka yi ƙiyayya da shaidan ba, kana soyayya da shaidan, to ka saba ma Allah subhanahu wataala. Idan ka ce kana bin wanda yake bin shaidan, kana soyayya ga wanda yake bin shaidan, kamar kana bin shaidan ne. In kana soyayya da yin sabo, to kamar me? Kana soyayya da shaidan ne. Kuma alhali a gefe ɗaya Allah ta'ala ce aduwwun lakum fattakhidhuhu aduwwa, ku riƙe shi a matsayin me? Abokin gaba. Me dalili? Akwai dalili. Sai Allah ta'ala ce inna ma yad'u hizbahu, domin shi shedan yana kiran rundunoninsa, tawagarsa, jama'arsa, liyakunu, dan su kasance, min ashabi sa'ir, su kasance yan wuta kawai. Shi yasa ake kiransu. To dan Allah yanzu wannan wanda yake kiranka kullum dan ka kasance ɗan wuta, ka je ka dawwama, kuma wutan nan an faɗi siffofinta, da ɗan adam ina za ka je? Amma kuma in ka kalli rayuwar mu, me shaidan kullum zuga mu yake, zuga mu yake, lalata mana tarbiyya yake, amma da haka bin sa ake. Yanzu ma wasu ma da ƙarfi ma suke bin shi, da ƙarfi ake bin shaidan. Kaga yadda al'amura suka lalace kaf ƙasar nan gaba ɗaya, ba wani mai mutunci. Duk wani mai mutunci a ƙasar nan an ci mutuncinsa, an zage shi, an ɓata shi, an yi komai a Najeriya. Wani shaidan ne ke haddasa wannan abu. Ban taɓa ganin wani mai mutunci a Najeriya wanda ba a ci mutuncinsa ba, wallahi babu shi. Najeriya tunda aka ci mutuncin Buhari, to wallahi ina gani ba wani wanda ya riƙe dama, saboda shi ne farkon mayawa wanda yake da mutuncin da tun da aka kafa ƙasar nan ba a taɓa samun mutum mai mutunci da daraja irinsa ba, a taɓa samu ba kaf tun da aka kafa ƙasar nan. Amma lokaci ɗaya sai ga shi me an yi wuji-wuji da shi, an ci mutuncinsa shi ma. To kai ba ma tsaya nan ba, hatta malamai ba su ma an ci mutuncinsu. Kuma malamai Allah ta manzon Allah ke ce al-ulama'u warasatul anbiya, magadan annabawa ne, malamai wakilai na ne inji Allah. Hatta wakilin Allah ka ci mutuncinsa, to me kake so? Ita wannan duniya duk abin da muka gani a yanzu, duk abin da muka gani to kawai mu karɓa. Abin da muka yi ko wato sakamakonsa ko kwatansa ba a yi mana ba. Abubuwan da muke yi ba wai kai ba ka yi ni ba na yi, to ai shi yana yi, su suna yi, ko kuma kai ba ka yi ni kuma ina yi. Kuma a gefe ɗaya Allah ta'ala me ce? Fattaku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron duk wata fitina da ba za ta shafi waɗanda suka jawo ta kaɗai ba, in ta zo gaba ɗaya gamewa take. To a halin da muke kenan a yanzu, wakilin Allah ka ci mutuncinsa, to ina kake so ka je? A tun da ka ci mutuncin wakilin Allah, to ya kamata ka bar ƙasar Allah, ka fita daga cikin rumfar Allah, ka daina shakar iskar Allah, ka daina shan ruwan Allah, ka daina amfani da hasken Allah, ka daina amfani da wato sinadari na wato yanayi na Allah subhanahu wata'ala. Tunda ga wakilinsa ka ci mutuncinsa. Aka sha mamaki daga yaro ɗan tsugurudu bai wuce shekara 20 ko 20 da wani abu, ya je kafa kansa a ɗaki a gaban abin ɗaukan magana, ya yi ta cin mutuncin mutane malam. Kuma wallahi yawanci sa su ake, 'yan siyasa suke amfani da mutane irin wannan, suna ba su kuɗi, ka je ka ci mutuncin wane, sai ya je binciko aibinsa. Akwai wani wanda zai taka daga nan misali ya je har Lagos ya biya kuɗi, ya je ya binciko laifuka na wani mutum, ko kuma wani zai tafi daga nan har Maiduguri ya je ya binciko laifukan wani, ya zo ya ci mutuncinsa kawai, shi kuma sai a ba shi kuɗi. To wannan duniyar ita ce a yanzu, ita ce muke rayuwa a cikinta. To me kake tunani yanzu? Ai komai wallahi zai iya faruwa. Kai ko shugaban ƙasa ya tura wakilansa a wani wuri ko a wata jiha aka ci mutuncinsu, me zai biyo baya? Me zai biyo baya? Idan ban manta ba, nan lokacin mulkin Obasanjo, soja ɗaya aka kashe a ina ne, amma Obasanjo ya tura mai soja gaba ɗaya garin aka narkar da shi, ko kaza ba rage ba. To shi Allah mai haƙuri ne, ana cin mutuncin wakilansa ya yi haƙuri. Amma komi inna rabbaka labil mirsad, yana nan a madakata. Muna cin albarkacin mi addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam da albarkacinsa. Ma kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Wannan shine kawai arzikin da muka ci. Amma banda wannan, banda a cikin mu akwai masu istighfari, wallahi da tuntuni an gama, qudiyal amr, da an gama tuntuni. To shaytan maki ne, inna shaytan lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Sai Allah ta'ala ya ce fatalaqa Adam min rabbih kalimat. Annabi Adam yanzu ya san yayi laifi, amma wannan surar na gaya muku bata bayyana mana laifukansa ba, amma satin da ya gabata mun karanto su ayoyi ko da Adamu na farko ma yanzu na karanta. Annabi Adam alaihi salatu wassalam da aka hana su cin wannan bishiya, shi da Nana Hawwa, sai shaidan ya zo me ya yaudare su, ya yi musu rantsuwa har suka ci. Suna gama ci, Allah ta'ala me ce? Fa badat lahuma sawatuhuma. Kawai kayan da ke jikinsu, suna cin wannan bishiyar, kayan da ke jikinsu kawai sai ya narke, sai narke kawai ya zube, ya zama gari. Kayan haka kawai ya zama nan take kawai zama gari kawai, shikenan sai ya zube. Fa badat lahuma sawatuhuma, sai me? Sai tsirancin su sai ya fita, kuma ba su taba gani ba. To sai suka rude. Shi yasa Allah ta'ala sai siffanta mana lokacin da suka rude, fa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna. Kowa gudu yake ya rakito wannan ganyen, ya karyo wannan bishiya, suna mannawa a jikinsu, saboda ba su taba ganin wannan ba. Ka duba gani. Amma yanzu tsiraici kuma shine me? Shine kwalliya. Alhali Allah ta'ala da ya ce mana me? Ya bani Adam khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Sina sa kaya masu kyau, an halatta maka wannan, amma tsiraici Ubangiji ya haramta, amma kuma shine ado yanzu. Musamman wanda aka ce su suturta jikinsu, su ne suka ma buɗe jikin gaba da yanzu mata shine kwalliyarsu, musamman matan TikTok. Za ga mace ta rufe kanta a ɗaki ita kaɗai, ta yi tsiraici, ta yi komai, ta yi rawan da ta ga dama, ta yi baɗalar da take so ita kaɗai, ba wanda ya ganta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Amma me sai ta sakan ma duniya kuma kowa ya gani. La haula wala quwwata illa billah. Kuma Allah ta'ala yana cewa inna Allah la yuhibbu jahar bisu. Allah ta'ala bai son wanda ke bayyana mummunan abu. Amma kuma ɗabi'arsu shine su shiga su yi asiri, sannan kuma su watsa shi. Shikenan. Kuma wa'annan su ne iyayen wasu nan gaba. Kuma wallahi social media matsiyata ne. Duk abin da ka tura, hoto ne, bidiyo ne, tsiraicinka ne, duk abin da ka tura duk shekara ya maido mashi. Duk shekara. Wani ma kai duk ma kwana biyu, duk kwana biyu, wani duk sati sai an sake bijiro da shi. A ce ga kayanka nan, a ce ga shi nan. To haka, to in ka mutu fa ka bar wannan, kuma ba za a daina ba har abada, har abada. Yanzu duk wanda ya buɗe Facebook tun 2000 lokacin da ya shigo ko, to idan kai posting ɗin hotonka, to idan shekara ta dawo sai an nuna mashi. Shekara nawa kenan? 23. Kaga duk shekara sai an nuna. To haka wannan abun yake. Amma su har yanzu ba su gane ba, suna nan suna tami saboda suna samun followers, ana biyan su, amma ba su san abin da suke bar ma 'ya'yansu ba da jikokinsu. Wata ran a ce uwar mutum ne take irin wannan rawa, ya mutum ɗin zai dan Allah? Ai kunya ta ƙare. To Annabi Adam da Hawwa ba su taɓa ganin tsiraici ba. Wa tafiqa yakhsifani min waraqil janna, suka yi ta rufewa da me? Ganyen cikin wato aljanna. Kowane irin ganye ma sun ɗauko kenan. To da Annabi Adam da Hawwa suka tabbatar sun yi laifi, sai aka yi yaya? Sai Allah ta'ala ce fatalaqa Adam min rabbihi kalimat. Sai Annabi Adam yayi talakkin wasu kalmomi daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Yin talakki shine kamar misali, at-talaqi, barin kwatanta muku yadda yake. Misali kamar wani ya rubuto maka leta, ka karɓi letar, ka buɗe, ka karanta, ka gamsu da abin da ke ciki, wannan shine talakki. An baka, ka karɓa, wannan shine at-talaqqi. Amma aka ce wa akhadha Adam min rabbih kalimatu, bai ba. Akhadha karbowa ne, la'alla ya karbo kawai ya ajiye. Amma talaqqi, fa talaqqa Adamu min rabbih, wato ya karɓa kuma ya gamsu 100% da wannan. Fataba alai, sai ya karɓi tuban Annabi Adam. Innahu huwa tawwabur rahim. Saboda shi Allah subhanahu wataala mai yawan karɓar tuba ne, sannan mai yawan jinkai ne. A nan Allah ta'ala ce fatalaqqa Adam min rabbihi kalimat. To me ake nufi da kalimat? Kalimat jam'in kalima ne. Kalima shine ake kiran word guda ɗaya ko? Word guda biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, 10, kalimat ne. In dai word ya kai ɗaya, biyu, uku, ya zama kalimat. Don guda ɗaya shine kalima. To kaga in suka taru sun zama mai kalmomi, ma'ana ‘yan kaɗan. Zance kaɗan shine kalimat. Ba wai ana nufin kalma guda ɗayan kawai ka jero su ko ba su da amfani su ne kalimat, a'a. Zance da ka yi shi cikin minti 1 ma kalimat ne, cikin minti 2 kalimat ne. Kai abin da ka zo ko nasiha kai ko wa'azi kai minti 5, minti 10, kalimat ake kiran wannan.
Sai fa ya kai kamar zama da muke a nan na tafsiri, minti 50 zuwa abin da ya gaba. To wannan shine ake kiransa darasi ko lakca ko makamancin haka ko karatu. Amma in kaɗan ne ka tashi ka yi nasiha, wannan kalmomi ne ka jefa. Yasa za ka ji malamai suna cewa ka zo ko da kalma ɗaya ka gaya mana, ko kuma ka zo ka mana kalmomi kaɗan, mana ka zo ka mana nasiha, ka mana wa'azi. To ana Allah ta'ala sai ce fatalaqa Adam min rabbih kalimat. To wani irin kalmomi ne annabi Adam ya koya daga wurin Allah, sannan kuma Allah ta'ala ya karɓi tubarsa? Wani irin kalmomi ne? Wasu sun kawo zantutuka masu yawa, amma kuma masu tafsiri kuma sai suka kawo magana guda ne, suka ce ai duk wannan zancen ajiye shi, a koma cikin Suratul Araf, kalmomin suna nan. Allah ta'ala bayan abin da aka yi na annabi Adam, sai shi da Nana Hawwa, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa qala, su biyu suka faɗa, annabi Adam da Hawwa suka ce mi? Rabbana, ya Ubangijinmu, zalamna anfusana, mun zalunci kawunanmu. A can baya ba an ce mi fatakuna min adh-dhalimin ba? To kaga ya fito maka yanzu anan. Zalamna anfusana, mun zalunci kawunanmu, wa in lam taghfir lana, idan baka gafarta mana ya Ubangiji, wa tarhamna, ka ji kanmu ya Ubangiji, wallahi sai da suka rantse, lanakunanna, wallahi sai mun kasance cikin min alkhasirina, wanda suka taɓe. Inda su a wannan lokacin ai sun yi babban laifi wanda babu irinsa, saboda ba su taɓa aikata laifi ba. Ba irin ka ba ne kullum kana laifi, a'a, su ba su taɓa aikata laifi ba, su ma san shi ba. Wannan ɗin ma shaiɗan ne, fa azallahum shaitan, shine yaudare su, shine yaudare su. To anan Allah ta'ala ce fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Idan aka ce at-tauba, asalin yaren Larabci ana nufin arruju'u. Mutum bi ma'ana yana cikin wani abu sai ya koma ya bar wannan abu, shine arruju'u, shine tuba, shine at-tauba. Amma kuma me a yare na karatu in aka ce at-tauba shine arruju'u anil ma'asiya, ka bar sabo da kake yi, wannan shine at-tauba. Sannan kuma gafara, neman Allah ya suturta ka, neman Allah ya suturta ka, ya rufa maka asiri, shine me? Shine gafara. Domin inda za ka gane akwai wannan element take, wannan hular ta abin nan ta masu mashin wanda ake suke sa, wanda ka faɗi kanka ba zai taɓu ba, ya sunanta element ko? To wannan da Larabci ana kiranta migfara. Migfara daga gafara ne. To kaga me amfaninta? Kare me kanka, suturta kanka, ka ɓoye kanka gaba ɗaya, ka suturci ba a ganin kan. To gafara shine Allah ya rufa maka asiri, kada ya tona maka asiri ranar tashin kiyama, kamar yadda za a tona wasu asiri, a ɗaga mutum sama a filin kiyama a ce wane wannan wane ɗan wane ne, ga laifin da ya yi a duniya, sannan a jefa cikin wutar jahannama. To amma idan Allah ta'ala maka gafara, zai lulluɓe zunubanka gaba ɗaya. Sai dai kawai hadisi da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar tashin kiyama Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin ikonsa da kudurarsa zai matso irin matso wadda ta dace da shi kusa da ɗan adam, ya ce masa, shin ba kai ka aikata kaza da kaza da kaza da kaza da kaza ba? Mutum ya ce wallahi ne na aikata ya Ubangiji. Nan take Allah ce to miye makomarka? Ce ya Ubangiji wuta, da laifuka na cancanta a kai ni wuta.
Sai Allah ta'ala ce to na lulluɓe ka da gafara, na rufa maka asiri, na yafe maka, tafi aljanna. To kaji wannan shine wato gafara. Suna da bambanci da tauba. Tauba shine barin sabo ka koma ga Allah subhanahu wataala. Gafara kuma shi yasa ake cewa astaghfirullah, wato astaghfirullah ay ana atlubul maghfira min Allah. Abin da ake nufi kenan, ana atlubu al-maghfira min Allah, ni ina neman gafara, bi ma'ana ina neman Allah ya lulluɓe min zunubaina. Abin da ake nufi kenan shine astaghfirullah, wato an shigar da abubuwa a ciki ne. A larabci dama ana wannan abu. Allah ce innahu huwa tawwabur rahim, sannan kuma sai Allah ya rufe da wannan siffa tashi ta mai ar-rahim, mai jin kai, mai tausayi. Na'am, sai Allah ce
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am, wannan aya kamar taukidi ne a bisa ayat ta wuce a baya, domin nan ma kamar maimaita a kai ko qul nahbitu minha jami'a, amma can fi qul nahbitu ba'dukum li ba'din aduwwun, amma kuma nan qul nahbitu minha jami'an. Kaga taukidi ne akan wancan, domin wancan din ma ihbitu minha ba'dukum li ba'din adu, kaga ma'ana suna da yawa can ma. Sannan kuma sai aka ce jami'an, dukan ku gaba ɗaya. Wannan shine taukidi. Allah ce qul lahbitu minha jami'a, ku fita tare da sauka, minha daga ita aljanna din, jami'an gaba ɗaya, ba ma son ganin ku ana. Duk wanda zai sabo bai zama ana. Ita ce ka'idar a sama ba a sabo. Sama garin mala'iku, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su mala'iku ba san ba ma me sabo. La ya'suna Allah ma amarahum, ba su taɓa saba Ubangiji ba a bisa abin da ya musu umarni. Kuma kai tsaye suna aikata komai, ba irin kaɗan adam ba. Da haka a sama ba a sabo, sannan kuma balle a cikin aljanna ita ma ba a sabo. To tunda annabi Adam ya yi sabo guda da ba wuta za a kai shi ba, a'a, dan ka yi sabo guda da ai ko rai ka kashe guda ɗaya ka tuba, ai Allah zai iya yafe ma. Da haka ya faru ko annabi Musa bai kashe rai ba. Fa wakazahu Musa fa qada alai, annabi Musa ya mangare shi, fa qada alaihi, sai aka hukunta mutuwa a kansa, sai ya mutu kenan. Annabi Musa nan take ne mai gafara Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala shi fa gafarna la, sai muka gafarta masa shi ma. To kaga an gama, an gafarta masa, ya kashe rai kuma, amma an gafarta masa. To balle sun ci bishiya, kamar a nan yanzu a ce kar ka sha giya, sai ka sha. To kaga a nan duniya ma ita giyar tana da haddi. To kaga abin da ke da haddi abu ne mai sauƙi. To sai Allah ta'ala ce ku fita gaba ɗaya, nan mai sabo bai zama. Shi ma shaidan din abin da yasa zai sauka daga yau, saboda me? Shi ma an sauka da tun ranar da ya ce me Allah ya ce ku yi sujuda ga annabi Adam, sai ya ce ba zai yi ba. To daga ranar aka fitar da shi. Amma yana da dama bayan an sauko da shi nan, yana da dama ya sake koma sama din. Domin a wancan zamani, a wancan lokaci akwai ƙofofi na shiga, ba a hanawa, ana zaman lafiya kenan, ana shige da fice kenan, boda ko ina a buɗe take. Amma idan wani abu ya faru na tsaro sai a kulle boda gaba ɗaya. To ita sama lokacin da aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma lokacin da aka fara masa, a fara masa wahayi, shine aka kulle bododin sama gaba ɗayansu, ba shiga ba fita.
Sai Jibrilu kaɗai zai taho, shi ma in zai koma sai ya ƙwanƙwasa, ya ce a buɗe mun. Mala'iku masu gadi su ce waye? Sai ya ce ni ne Jibrilu, sai a buɗe masa. Lokacin da ya yi mi'raj da Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ya je ƙofa in ya buga sai ya ce a buɗe, ya ce waye? Ni ne Jibrilu. A ce ah, ai mun ganka da wani, kai da wa? A ni da Muhammad, Allah ta'ala ne ya umarni ya wuce. To shi kenan ku shigo. Ka gani? Saboda me? An tsare sama saboda kada 'yan ta'adda su shigo, kada a yi ta'addanci ma wahayi. Don kare wahayi shi ya sami aka kulle ƙofofin sama. To shedan shi yana shigi da fice a wancan zamanin. To yana koma wurin Annabi Adam ɗin kuma yana lallaɓarsa, yana yaudararsa. Da ya gama yaudararsa shine sai aka ce su fito gaba ɗaya, da Annabi Adam da Hawwa ɗin da shaidan ɗin, su fito gaba ɗaya. Fa qulna ihbitu minha jami'a, sai Allah ta'ala ce fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan, idan kuka sauka can ƙasa, idan shiriyata ta zo muku, idan shiriyata ta zo muku, bi ma'ana zan turo muku shiriya, zan turo muku hukunci. Faman tabi'a hudaya, duk wanda ya karɓa ya bi, to fala khawfun alai wala hum yahzanun. To ba za su ji tsoro ba a ranar da za su dawo su haɗu da ni, in ji Allah. Wala hum yahzanun, kuma ba za su yi baƙin ciki abin da za su bari a baya, saboda mi sun bi Allah subhanahu wataala. Yanzu kaga in kana da yaya kanana, kana tsoron mutuwa, kada ka bar su su zama marayu, ko? To amma idan ka bi Allah sau da ƙafa, ka ce ya Allah ga iyali na nan, to sai mi kuma? Kai din ma dama Allah shi ke kare ka, kai ma shi ya rene ka, shi ya kare ka har ka girma. To da haka zai iya kare su. To shi yasa Allah ta'ala ce wala khawfun alaihim, ba za su ji tsoron haɗuwa da ni ba, mutuwa kenan. In kaga mutum yana tsoron mutuwa, yana da laifi ne, yana da laifuka sosai. Shi yasa dukkan mu yanzu muke tsoron mutuwa, saboda me? Dukkan mu masu laifi ne yanzu. Wadda hadisi ma ya tabbata, dukkan ɗan adam mai laifi ne. Mafificin mai laifi shine mai tuba, shine wanda Allah yake so. Shi dama Allah so yake ma bawa ya tuba, yana murna da bawa in ya tuba. To anan malamai suka tattauna suka ce cewa fa in ma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Annabi Adam ya baro daɗi na aljanna, abinci da ruwa da duk abin da ɗan adam yake buƙata, duk abin da ɗanɗanon ɗan adam yake buƙata da jikin ɗan adam yake buƙata, ba tare da cuta ba, ba tare da cutarwa ba. Komai za ka ci, domin an ba su izini aka ce fakula minha ragadan haisu shi'tuma, duk abin da kuka gani ku ci, ba zai cutar da ku ba, ba zai sa ku bazar ba, ba zai sa ku hawan jini ba, ba zai sa ku da abin nan ba, duk malaria wani, duk wannan cututtuka gaba ɗaya Annabi Adam bai san su ba. Saboda wannan abincin da suka fara ci su ne, shi ne ya gina jikinsu, ba ruwansu da cuta. To Annabi Adam ya bar wannan kayan daɗin, zai sauko duniya, ya ma sauko, yanzu kuma sai ya yi noma, sai ya ɗebo ruwa, sai ya je in ma 'ya'yan itace ne sai ya ciro, in ma abinci ne sai an sarrafa an dafa. To amma kuma ga shiriya a can, kuma cikin aljanna babu shiriya. A cikin aljanna babu addini, ba sallah, ba zakka, ba azumi, ba ibada, kwata-kwata gaba ɗaya babu, domin ba a can ake yi ba. A can sama ba a ibada, ɗan adam baya ibada a sama.
Dan adam inda yake ibada akan doron duniya. To yanzu ya baro can inda yake cin kayan daɗi, amma kuma a can babu shiriya. Kuma ya sauko nan akwai shiriya, amma kuma akwai wahala ta rayuwa. Sai malamai suka tattauna suka ce, to wanne ya fi a cikinsu? Wasu suka ce a ai aljanna ya fi daɗi. Wasu suka ce a'a, nan ƙasa ya fi. Saboda menene? Can sama gangan jikinsa ne kaɗai take jin daɗi, amma nan da ya sauko, idan aka sauko da wahayi ya shiga cikin zuciyarsa, ruhinsa na rayuwa, yana jin daɗi. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Sai malamai suka ce ai nan ɗin ya fi, tunda nan an sauko da shi, an ba shi shiriya. Haka ne kuma duk wanda yake cikin shiriya, to za ka gan shi yana cikin rayuwa mai daɗi, ba kunci tare da shi. To shine a nan Allah ta'ala ce, fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Babu tsoro, babu bakin ciki. Muna da lokaci? Na'am. Karanta.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am. Wannan ayar opposite ne na ayar da muka karanta ƙarshen nan. Man tabi'a hudaya, imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. To wallazina kafaru, amma wanda suka kafurta, bi ma'ana bayan turo da annabi, bayan sauko da shiriya a nan duniya, to fa wanda suka kafurta, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, ayoyinmu din su ne hudan din. Imma ya'tiyannakum minni hudan su ne ayoyin kenan. Domin shiriya, kowa san shiriya. Yanzu mu shiriyar mu a ina muka same ta? A cikin Alkur'ani, cikin ayoyin Alkur'ani nan muka samu shiriyar mu ko? Ya ayyuhal ladzina amanu kaza kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Ya ayyuhal ladzina amanu kada ku yi kaza, kada ku yi kaza. Wannan shine shiriya, shine shiriya. Ku yi kaza, ku yi din, ku bar kaza, ku bari. Wannan shine shiriya. To a cikin Qur'ani ne, cikin ayoyi kenan. To shine Allah ta'ala ce wallazina kafaru wa kadzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyin mu. Allah ce ulaika ashabun nar, wannan su ne ma'abuta wuta, hum fiha khalidun, kuma za su dawoma a cikinta. Amma wayancan, wa man tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Wa'annan kuma ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. A kishiyoyin wa'ancan ne. Na'am, sai Allah ya ce mi.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Na'am. Dama ita suratul Bakara, kamar yadda muka faɗa a farko, wato fefe fefe ne, kamar yadda suratul Yusuf take fefe fefe, kamar fim ne aka tsara. Misali daga wannan halka sai wannan halka sai wannan, daga wannan episode din sai wannan, sai wannan, sai wannan. To haka suratul Bakara, kaga farko ta fara da me? Masu imani. Ta yi magana akan kafurai, sannan ta zo kan munafukai, ta yi magana mai tsawo akan munafukai, sannan kuma daga nan ta taɓo wasu al'amura na rayuwa, abin da suka shafi tauhidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Can wajen su inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fa ma fawqaha, irin wannan har aka zo kan me? Kissa ta annabi Adam alaihi salatu wassalam, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kaga nan ma wani sabon fefe ne. Daga nan bai kare ba sai akan wannan aya din, wallazina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. To nan ne wannan, wato ko kace kissa ko fefe din a nan ya kare. To yanzu sai fefe, bi ma'ana sai wato mai dogon zango.
Duka wa'ancan ƙanana ne, wato masu gajeren zango ne. Yanzu wannan wanda za mu shiga shine mai dogon zango, babu wanda ya kai shi a cikin surar, kuma shine ma ya jawo surar ta yi tsawo. Bani Isra'ila, saboda matsalarsu, damuwansu malam, Bani Isra'ila ba ƙaramin damuwa ba ne ba. Tunda aka yi Musa Samiri, tunda aka yi Musa Samiri, wallahi har yau, har ranar tashin kiyama, wannan bala'in shi ne. Tun wancan lokacin su ne dai, su ne sun addabi Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ta dalilinsu Allah ya halakar da Fir'auna da rundunarsa gaba ɗaya. Ya ce, na gadar muku da ƙasa gaba ɗaya, ku je ku yi abin da kuke so, amma kuma za mu duba ayyukan da za ku yi. Nan take ba a jima ba, suna zuwa wani wurin sai su ga wasu mutane suna bautan gumaka. Nan take suka ce, ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. Kai, abun ya ɓata wa Annabi Musa da ce, kai, innakum qaumun tajhalun. Wace ya kai Musa, dan Allah mu ma ka sanya mana abun bauta kamar yadda wa'annan maguzawa suke bauta wa gumaka. Kaji fa, ku da Allah ya halakar da Fir'auna ya gadar muku da duniya gaba ɗaya, amma wai kun ga wasu abin nan, maguzawa suna bautan gumaka, amma ku ce kuma kuna sha'awar irin wannan. Annabi Musa ya ce, innakum qauman tajhalu, lalle ku jahilai ne, jahilai ne nan ba ɗaya. Aka yi gaya musu. To Bani Isra'ila sun ba Annabi Musa wahala, suka ba su Annabi Dawud, su Suleiman, duka wannan yaƙi da aka yi har Annabi Dawud ya ci galaba, duk Banu Isra'ila ne, duka su ne. Sannan kuma Annabi Isa shi ma kai, kafin Annabi Isa su Annabi Yahaya, Annabi Zakariya, duka wa'annan Ali Imran gidan nan, dukansu wannan gaba ɗaya su ɗin ne. Su ne suka yanka su, suka yi mine, suka yi kaza, suka kashe annabawa. Su ne ba, in ba su ba, ba wanda suka taɓa kashe annabi. Amma Bani Isra'ila su ne suka kashe annaba, sun kashe malamai, sun kashe kowa, sun ci mutuncin kowa, kuma har yanzu suna nan. Kuma duk wani cin mutunci da ake yi wa na addini ne, na malaman addini ne, har yanzu ne suke da kaso mai babi. Domin kafofin da kuke cin mutuncin mutane su suka ƙirƙiro su. Da haka shi yasa wato sha'aninsu yake da wahala. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake Makka, wato ɓangare biyu ne kawai, kafirai, musulmai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa Madina, ga kafirai ga munafukai, kuma su suka samar da munafunci, ga kafirci ga munafunci, kaga abun ya zama biyu yanzu kenan. Aka yi taba Annabi wahala, hatta asiri da aka wa Annabi, sihiri, poison da aka bashi, Bani Isra'ila ne. Dukkan manyan malaman tarihi da aka kashe gaba ɗaya Bani Isra'ila su ne suka kashe su. Su waye suka mai da daula ta musulunci gaba ɗaya ta koma daula ta me? Ta Kiristanci. Da littattafan suka ƙone su, masallatan duka suka rusa su gaba ɗaya. Ƙasar Rum suka maida ta gaba ɗaya ƙasa ta Kirista gaba ɗaya. Littattafai suka ƙona, suka kofe su da wani yaren daban, suka ƙona na Larabcin gaba ɗaya, shikenan. Duk su ne, Bani Isra'ila ne. To anan Allah ta'ala sai zai kira waɗanda suke rayuwa zamanin Annabi, amma me yana nuna musu tun na farkon su ɗin. Sai ke ce, ya Bani Isra'ila, ya ku ‘ya'yan Isra'ila. Isra'ila shine Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam. Domin an ce wannan. Wa alaikum salam.
Wannan sabon faifai ne na ga kamar lokaci ya yi.
Lokacin ya yi ko?
Ba sabon faifai da aka
To, in dai lokaci ya
An gashi.
In dai lokaci ya yi, gaskiya ya kamata a bar shi. Eh, in dai lokaci ya yi, mu bar shi kawai, sai sati mai zuwa insha Allah in mun zo Sai mu ɗora, ba maki ba har mu gama sallan hadadin wato bai zo ba. Abinda mu faɗa daidai, Allah subhanahu wataala tara mu cikin lada. Abinda muke kuskure, Allah subhanahu wataala muke roƙo ya fi mana. Wa sallallahu sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.